Ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki. Waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki.
Fitaccen jarumin fina-finan Hausan nan Adam A. Zango ya naɗa Garzali Miko a matsayin Prince.
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Jarumi Adam A. Zango ya sanya wani hoto ne shi da Garzali Miko inda suka riƙe hannu, inda Adam A. Zango ya ce, "Gani ga Prince Gaza, lalle za a yi hegi," in ji jarumi Adam A. Zango. Mutane da yawa dai suna ganin cewa Adamun ya furta wannan kalma ne sakamakon duk wani yaron Ali Nuhu idan ya kusanci Adamu, to tabbas dole ya ga canjin fuska daga Ali Nuhu.
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Sai kuma gashi Garzali Miko yana ɗaya daga cikin manyan yaran Ali Nuhu. Sai kuma gashi an gano shi da Adam A. Zango a lokacin da wutar rikicin take ƙara ruruwa. Ko a jiya dai Adam A. Zango sai da ya wasu rubutu guda biyu a shafinsa na Instagram, rubutun da ya tayar da hankalin Kannywood. Na ɗaya ya makala wani hoto ne wanda ya ce, "Ai rubutu kawai na fara, ban zo kan bidiyo ba." Na biyun kuma Adam A. Zango ya yi ɗan gajeren rubutu ne wanda ake tunanin ya zagi uwar Ali Nuhu, tunda ya ce ai uwa ba ta fi uwa ba.
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Amma a wayewar garin yau Adam A. Zango ya cire wa'annan abubuwa daga shafinsa na Instagram. Ba mu sani ba ko magana aka yi masa oho. Yanzu dai turka-turkar da muke jira mu gani ita ce, shin Ali Nuhu zai canza wa Garzali Miko fuska ko kuwa? Sannan abin tambaya a nan shine, Adam A. Zango ya zama sarki kenan tunda har ya naɗa Prince?
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Wannan wutar rikici dai bai kamata ta dinga ruruwa ba, sakamakon akwai manya a masana'antar Kannywood. Kamata ya yi su shigo su saka baki.
Ɗaya a waje ɗaya.